Bismillahirrahmanirrahim. Yarima Riyad, babi na shida. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda ya zare wayan daga kunne, to a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Kallon yanayin shi ya ce, "Mom na kira na, bari na je." Gyaɗa mai kai suka yi banda Kabir da ko kallon shi bai yi ba. Tashi ya a tsanake yana gyara zaman milk jumper rigan da ke jikin shi na wani attajirin yadi. Fadawa suka hau mai kirari. "Takawanka lafiya, babban mutum." Yarima da shi kaɗai aka haifa a garin Riyadh, mai martaba ya bashi suna Riyadh. Ɗan kwalisan zakaran da ya riga ya yi ca. Wucewa ya da sauri ya fice dan bai so. Ya wuce side na mom, a falo ya same ta ita kaɗai. Ta yi murmushi ta taso da sauri tana gyara mai gaban wuyan rigan shi. Ta ce, "Masha Allah, yaro na akwai kyau wallahi. Ba ma sai ka canja kaya ba." A shagwaɓe kamar zai yi kuka ya ce, "Mom." Ɗan hararen shi dai ta ce, "Shagwaban ka will not work. Na biye maka, you will never get married." Ko Doddo ya yi na'am da decision ɗin. A hankali ya riƙe hannun mom ɗin kamar ɗan yaro ya ce, "But mom, I don't even know the girl balle na so ta." Ɗan shiru tai tana kallon yadda yake mata, wanda halin shi ne duk girman shi idan baya son abu haka yake mata shagwaba. At this point so take ta lallaɓa shi, dan ba ta son ta sake ya faɗa da yaronta da take so sama da komai a duniya. Cike da so ta ce, "Son, you are from royal family. Yawanci haka ake aure. First wife ɗin babanka, maman su Kabir, da second wife ɗinsa, maman su Munir. Duk auren haɗi ne, baya son su. Mai babban ɗaki ta zaɓa mai su ya aura, dan baya ja da maganar mahaifiyarsa. Daga kan maman su Shu'aibu da kuma ni last wife ɗinsa ne matan da marigayi ya so, ya kuma yi soyayya da mu. It's a normal thing, haka abin yake. Gidan sarauta kenan, with time zaka so Halimatu. She's a good girl. Duk a gaban mu nan ta taso. And she really love you. Kaman ka mata asiri ɗana, ba dai farin jini ba." Mom ta yi ɗan dariya da ya sa kawai ya rungume ta tare da ɗaura kanshi kan kafaɗanta. "Wallahi za ka ɗauka ƙaramin yaro ne." Murya can ciki ya ce, "To mom, at least baba ya yi ko da 7 days kafin na fara zuwa neman wata. Mom, I am still mourning my father. I am not in the right state of mind to meet any girl ko talk to her." Cike da lalama mom ta shafa kanshi ta ce, "I know, but do it for me, kaji? Ko akwai abin da ba za ka iya yi min ba, ni mamanka?" A hankali ya ce, "Babu." Murmushi dai ta ce, "Yauwa ɗan albarka. Oya tafi, je ka shiga mota, suna jiran ka a baya." Gyaɗa mom kan yayi ya sake ta a hankali. Wani kalan murmushi mom take ta bi shi da kallo. Tana ƙara wani son yaron nata da alfahari da shi. Wucewa ya yi zagaya baya. Bude mai bayan wata mahaukaciyar tinted jeep aka yi. Ya shige, security ya rufe ƙofa. Kallon yanayin shi Munir ya yi a hankali ya ce, "Allah ya kyauta." Furzar da iska Riyad da ya kalli gefe bai ce komai ba aka tada motar. Fita daga gidan suka yi ta wani secret gate. Ba su da nisa, nan da nan suka kai gidan Waziri. Lafiyayyen ƙayataccen iso aka musu. Aka kai su wani lafiyayyen falo suka zauna. Wayan shi ya ciro yana dannawa kawai. Maman Halima ce ta fito cike da farin ciki ta ce, "Sannun ku da zuwa. Yarima Riyad da Munir, sannu sannun ku." A natse Munir ya ce, "Ina yini, anti?" A natse shi ma Riyad kanshi na ƙasa, muryan shi baya fita sosai ya ce, "Ina yini, anti?" Washe baki ta yi kamar ta yaga zuciyanta sabida farin ciki ta ce, "A Riyad, call me mama, ai yanzu an zama ɗaya. Sannun ku da zuwa, bari na je, ga ta nan zuwa." Tashi ta yi ta bar falon, bata wani daɗe da fita ba Halima ta fito. Tana sanye da wani uban sun exclusive atamfa. An mata ɗinki riga da siket da ya kama ta dam a jiki. Ta yano ƙaramin gyale, ta yi make-up, ta yi matuƙar kyau. Black beauty ce. Baƙinta mai kyau tana ƙamshi. Kallo ɗaya ta Mariyat zuciyarta ya kusan tarwatsewa. Gogon ya yi masifan kyau, ya yi wani zama kamar shugaban ƙasa. Yana danna waya abin shi ba tare da ya nuna alamun ya ma san an shigo falon ba. Zama ta kujeran da ke facing nasu cikin murya mai laushi da daɗi ta ce, "Barka da zuwa, Yarima Riyad. Ina yini?" Ganin Riyad wayan shi yake danna ya sa da sauri cikin barkwanci, kar ta ga kamar ya mata wulaƙanci, Munir ya ce, "Oh, ni za a watsa ma ƙasa a ido? Ni hoto ne a falon nan ko? Riyad kaɗai kika gani?"
Dan murmushi ta yi ta ce, "Ai kai ma zan gaida ka. Kawai na fara gaida wanda zai kasance mijina ne kuma uban 'ya'yana nan ba da jimawa ba." Munir ya yi gyaran murya yana kama baki. Sai kawai ya miƙe cike da wasa ya ce, "Bari na je waje abuna tunda abin haka ne. Ni ma Allah ya bani tawa uwar 'ya'yan." Ya taɓa Riyad ganin ya ƙi daina taɓa waya ya ce, "Ina waje." Gyaɗa mai kai Riyad ya yi. Ya wuce ya tafi zai ci gaba da danna waya. Da sauri cikin murya mai sanyi Halima ta ce, "Bismillah yallaɓai. Ga abinci da abin sha na ajiye maka a dining." Dan dago idanu ya yi zuba mata su, da sauri ta sauke nata idanun ƙasa. Dan ba za ta iya jure kallon shi ba. Idanun shi kamar an wanke da madara. Tana wani irin jin daɗi a ranta kamar an gama biya mata buƙatunta na duniya. Daga sama zuwa ƙasa ya kalle ta. Yau ne rana na farko da yake kallon ta. Bai ga wani makusa ba, she is fine, educated, classy. But shi bai ji that feeling of love da aka ce ana ji ba in his heart. Ya ɗauke kai ya ci gaba da danna wayan shi a yangance ba tare da ya ce mata uffam ba har lokacin. To shi yanzu me zai faɗa mata? He does not even know what to say. WhatsApp ya shiga ya ma mom magana ya ce, "Mom." Nan da nan mom sai ga reply ta ce, "Ya aka yi yaron mom, kun kai?" Da sauri ya yi typing, "Yes, but I don't know what to say to yarinyar mom." Reply mom ta yi mai da start conversation, ask her to tell you about herself. Reply ya mata da ta yaya zan faɗa? Mom ta ce, "Halima, tell me about yourself." Kamar zai fashe da kuka ya ce, "Too long, mom." Salati mom ta buga a chatting ɗin ta ce, "Zan ɓata maka rai fa, tell her now." Ɗago kan shi ya kalle ta, karab suka haɗa idanu. Ɗan kallon shi take kamar ta samu bidiyo. Da sauri ya ɗauke kan shi, murya ciki-ciki ba yabo ba fallasa ya ce, "Tell me about yourself." Wani irin murmushi ta yi na jin daɗi ta ce, "Okay. But bari na kawo maka drinks tukunna tunda baka so ka je dining." Ba tare da ya kalle ta ba still ya ce, "No, ban so." Wani abu ta ji yanda ya magana ba ko kara. Amma ta daure ta koma ta zauna ta ce, "Where do I even start? Okay, I am 24 years. Na yi sauka last 2 years. Ina karanta International Relation a Oxford. Ina final semester. Zan gama da nan da one month. I have a cafe. And na iya makeup but bana ma mutane, kaina nake ma. I love traveling too like you." Ta yi magana tana kallon shi, expecting reaction, amma ko motsi bai yi ba ta ce, "I love having fun celebration irin su biki, zuwa wedding dinner, friends, and I love shopping and I love reading novels, mostly English. Ban iya karanta Hausa books ba. I think basically that's all. Oh, I have plenty friends." Ɗaga wayan shi yayi yana ma mom typing. Ta gama gaya min about herself, mom na tafi ko? Da sauri mom ta ce, "Come and tell her about yourself too." A hankali ya ce, "Mom, I hate sharing. Ni na gaji, I want to come back home. I don't like their house is making me feel sick." Kawai ya fito daga WhatsApp ɗin kafin mom ta ce wani abu, ya miƙe zumbur ya ce, "Bye." Kallon shi ta yi kamar ta hana shi tafiya. Ta dai daure ta ce, "Tom, na gode." So take ya bata lambar shi ko da shi ba zai karɓi nata ba. Amma bai yi maganan ba. Yana fita ya shiga mota, Munir ya bi shi da kallo. Yanda yake cire boturan wuyan rigan shi da sauri-sauri. Sai kawai ya hau dariya ya ce, "Banda business da yawo gari-gari ban ga uban abin da ka iya ba Riyad wallahi." Wani juyowa Riyad da ya mai mugun kallo bai ce wa Munir komai ba. Ya gyalgace da dariya zai yi magana. Wayan mom ya shigo ya kalli wayan kamar zai yi kuka ya dafe kanshi ya ce, "Oh mom. Mom na damuna wallahi." Murmushi kawai Munir ya bai ce komai ba. Ɗaga wayan yayi. Mom ta ce, "Kana ina?" A hankali ya ce, "Muna hanyar dawowa." Katse wayan kawai ta yi jin ana kiranta ɗayan wayan. Ganin Waziri ne ke kiranta ya sa ta ɗauka cikin barkwanci. Ya ce, "Illo illo. To alhamdulillah. Yanzun nan maman Halimatu ke gaya min Yarima Riyad ya je ya ga Halimatu. Da alamu akwai nasara." Murmushi mom ta yi ta ce, "Eh, har ya ma fara dawowa. Wai kunya. Ka san fa Riyad akwai miskilanci da shegen kunya. Har yanzu abu yake kaman ƙaramin yaro." Ɗan dariya Waziri ya ce, "Abinka da auta. Yaro ƙwallon ƙwal. Ai sai sa ya yi farin jini a wajen kowa. Ina mai tabbatar miki yawanci 'yan kwamitin naɗa sarki idanunsu a kan shi suke. Na ɗauka zan ma sha wahalan convincing nasu. Amma ba haka ba wallahi, suna son Yarima Riyad saboda ya cika sharuɗan zama sarki. Na farko ga tsatso mai kyau, jinin shi gaba da baya asalin sarauta. Uwa da uba, banda haka bai da any criminal record ko wani case da police ko wani abu.
Ga ilimi boko da islamiyya. Ga business da ya buɗe da ke kawo ma Kano ci gaba sosai. Ɗazun nan gwamna ma ya kira ni, kin san me ya ce mini? Da sauri Mom ta ce, a'a, me ya ce? Dariya Waziri ya ce, cewa ya cikin yaran sarki waye mai manya-manyan hotels ɗin nan da gidajen mai ɗin nan? Na ce mai ai Riyad ne. Ɗan dariya Mom ta ce, ai Dodo ma na kira shi na sa ya ma gwamna magana. Waziri ya ce, ai ina mai tabbatar miki kamar Riyad ya gama dawowa sarki. Duk da na ga take-taken baffan su Mujittafa da kuma Kabir. Amma Riyad ya musu fintinkau, dole ki tashi tsaye. Da sauri Mom ta ce, tuni na tashi, ka ga yadda ake sauka a kan shi ne? Duk na sa mai magungunan tsari a abincin da nake basa. Da ƙaiƙayi koma kan masheƙiya. Waziri ya ce, yawwa, hakan kin yi daidai. Ranar da sarki ya cika 7 za a sa ranar da za a naɗa sabon sarki. Sai a yi bikin sarautar da auren su tare, ko yaya kika gani? Mom ta ce, ƙwarai, ai duk inda zan shiga sai na shiga na tabbatar Riyad ya gaji sarautar nan. Yaro na kaɗai ya cancanci mulkin nan. Na yi yadda na ga dama. Bayan wani cike da nutsuwa wasu manya-manyan fadawa ke buɗe wani hamshakin ƙofa da girman shi zai yi girman wani ƙaramin gate. Daidai ƙarfe 11 na safe. Sannan dukkansu suka faɗi suka zube suna ɗaga hannu irin yadda dai fadawa ke gaisuwa. Suka fara zuba kirari. Lafiya jakadan Baba Ali, ɗan Baba Ali. Lafiya mai kiran gabas da yamma. Lafiya jinjirin wata sha kallo. Lafiya kwankwason jimina mai wuyar shafawa. Lafiya ɗan lelen mai babban ɗaki. Tunda suka fara kirarin nan kusan good 10 minutes, sai yanzu wani dogon mutum ya fito sanye da wata milk koriyar alkyabba da har walƙiya take tsabagen kyanta. Ga rawani da wani white yadi mai kyau da ke walƙiya, inda farare tar na idanun shi kake iya gani. Hannun shi ya riƙe wata sanda mai kyau. Rabon da mutanen gari da 'yan fada suka fuskan shekara ɗaya kenan. Tun kafin ya ƙaraso inda suke, turaren shi ya gama gauraye wajen da ƙamshin daɗi da ke ɗauke da yalwataccen ni'ima. A hankali yake tafiya kamar bai so ya taka ƙasa. Wani irin kwarjini shigan shi ke ɗauke da shi da ba ma ka iya kallon sa. Har ya iso inda suke ya tsaya cak na kaman 5 seconds ya kallo su one by one to check idan kowa is healthy, fine and present. Wanda hakan yana daga cikin abin da ya sa jama'a ke son shi. Kaman bai so ya furta magana ya ce, kun tashi lafiya? Kaman jira suke, lafiyar mu ƙalau sarkin mu mai adalci. Sannu sannu toron giwa, tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Yanda jikinsa rawa-rawa yake, suna mai kirari suna yaba shi ya kalla. Sannan kawai ya wuce, duk suka biyo shi a baya. Direct fada suka shiga, inda mutane suke cike maƙil. Wajen zama ya zauna ba tare da ya haɗa ido da kowa ba. This is mostly method da ya yi adopting da yake sa mai nutsuwa. 'Cause da zaran ya shigo fada, he sees love, hatred, envy a idanun mutane da dama. Barin ma yayan shi Kabir. But ko da wasa bai taɓa disrespecting 'yan uwan shi ba. And so far so good, Kabir ɗin has been supportive. Bai bashi wani matsala ba. Haka ma yayyin baban shi da Waziri. Ana koya mai komai, everything is going smooth, alhamdulillah. Munir sai kallon shi yake bayan ya zauna. Ya daɗe bai ga sarkin da mabiya ke so kamar Riyad ba. Ana son babansu, but son da ake ma Riyad daban ne. Har laƙabi aka yi mai da sarki mai farin jini. Duk da akwai 'yan adawa, but wallahi ana son shi. Barin 'yan cikin gari. 'Cause kafin ma ya zama sarki yana taimako sosai. Ya saka yara a school da dama. Yanzu kawai dan he's not happy about zama sarkin. Sai duo abu ya sa he hardly talks. Ya ƙara miskilanci da wulaƙanci fiye da da. He's so angry saboda he's feeling kawai responsibility aka sa mai da baya so. Responsibility da ya tsaya, and funny enough he's doing so good a leadership ɗin. Sai sa har yanzu an kasa faɗin wani negative abu a kan shi. Ko ka faɗi babu wanda zai yadda ma. To ya san a lot of people na jiransa to just make a mistake ne. Almost 2 hours ya yi a fadan, sannan aka tashi ya koma side nashi. Bayan an buɗe ƙaton ƙofar nan kamar gate, still akwai tafiya kafin asalin babban ginin shi. Baya mulki like others, he hardly lets anyone a side nashi. Daga Munir sai Mom da Halima.
Shi da Munir suka jera, fadawa na bin su a baya. Ana kaiwa gate ɗin kowa ya tsaya. Dan babu fadan da ke shiga ciki. Ko matar shi bata isa ta shigo side ɗin ba without izinin shi. Sake buɗe another door suka yi that will lead them to compound ɗin da interlock ya cika ko'ina. Ga bishiyar mango da ke wajen da flowers ko'ina. Sai wata arniyan jeep bulletproof da ke compound. Ga wani secret gate da yake wajen. Any private outing ta nan yake fita. Shiga main flat ɗin suka yi. Wani irin crazy sitting room ne da ke da faɗi. Ya sha furnitures that are very beautiful. Zama Munir ya ɗauki laptop da ke kan table ya ce, "Almost 2 years baka leƙa hotel ba, Riyad. It is only right ka je mana." Wucewa sama yayi don ya je ya cire kayan nan da suka ishe shi. Bin shi da kallo kawai yayi kafin ya shiga replying mails. Kai tsaye aka shigo falon. Da sauri Munir ya ɗago kanshi don mamakin waye ya isa ya haka. Ganin Mom tana sanye da wani alkyabba da aka yi da green ya sa ya ɗan taso ya ce, "Ina yini?" Bai ma ƙarasa gaida ta ba ta wuce stairs ta sama fu. Riyad ya riga ya saka wandon wani yadi brown da farin singlet a jikin shi. Yana ƙoƙarin saka rigan aka buɗe ƙofar bedroom nashi. Ɗago kan shi yayi suka haɗa ido da Mom. Da ta haɗe rai, kana ganin ta ka san ran ta ɓaci. Dan lumshe idanu ya ƙarasa saka rigan. Mom ta ƙaraso ciki har zuwa gaban shi, dab da shi ta tsaya. Cikin tsananin ɓacin rai ta ce, "Yau kwanan ka nawa rabonka da shiga turakan Halima, Riyad?" Hannu ya miƙa ya ɗauki agogo daga saman bed. Yana ƙoƙarin sa ya ce, "Mom, kin san I have been busy dealing with lot of things. My business, this sarki thing, everything ma and so." Mom ta yi maganan da fushi tana ɗaga murya ta ce, "Saboda business da sauransu ba za ka kula matanka ba? Kusan one month da one week baka shiga gidanta ba? An baka bari ta shigo nan ba sai gulma ake. Tell me, menene bambancinka da su Munir da ba su da mata?" Ɗan yatsune fuska yayi, still bai ce komai ba. Ya ɗauki links na hannun rigar shi yana ƙoƙarin sawa. Mom ta fisge links ɗin cike da masifa ta ce, "Riyad, wallahi zan mugun saɓa maka. I hate this new attitude ɗin naka. I'm talking to you, baka kula ni ba. Ka shiga turakan Halima ko ka kira ta ta zo nan, your choice. People are watching and you know that. One year kenan kun yi aure ba ciki and it's all thing to you. Ni ban taɓa ganin mai gudun mace har mace ba sai kai. Ba da ban na tambaya ta ce min ƙalau kake functioning ba. Da na fara tunanin ko kai mace ce." Sauke kanshi yayi ƙasa yayi shiru. Why will Mom be asking Halima irin this kind of question? A hankali kanshi na ƙasa ya ce, "Ki haƙuri, Mom." Cikin fushi ta ce, "Na yi haƙuri? Na yi haƙurin me? Get your wife pregnant na gaya maka. Daga yau na ƙara ji kun raba kwana." Ta ajiye links ɗin akan gado ta juya za ta wuce. Har ta kai ƙofa za ta fita a hankali ya ce, "Mom." Juyowa ta yi mai wani mugun kallo, sai kuma a hankali ta tako zuwa gaban shi ta tsaya tana kallon ƙwayan idanun shi. A hankali ta kai yatsan ta ɗaura kan ƙirjin shi. Cikin kakkausar murya ta ce, "Ni mahaifiyarka na umarce ka da kai tarayya da matarka. Make her pregnant within period na this sabon month da aka shiga. In ba haka ba wallahi sai ka gamu da fushina sosai, Riyad." Ta juya fu ta fice. Ya daɗe tsaye a haka, idanun shi sun yi ja. Mood nashi ya canja. He hates yanda Halima tells Mom literally everything about marriage nasu. Kuma ya ce he hates yanda Mom asks everything akan aurensu. He hate both kawai. Yana bala'in son sirri. Anytime ya kalli Halima sai ya ji wani iri. Ƙoƙarin saita muryar shi ya ɗauki wayan shi da ke kan gadon. Munir ya kira cikin muryar shi da bata fita sosai. Tsabagen ɓacin rai ya ce, "Ka aika a kira min Halima, please." Yana maganan ya katse wayan. Tashi Munir kawai yayi ya fice. Bayan ya ba da saƙon ya shiga mota ya bar gidan. 'Cause ya ji komai da Mom ta faɗi. He just pity his brother. Mom is just over controlling Riyad. Ita kuma Halima akan me za ta dinga gaya maman shi komai game da auren su? Saboda ta ga baya iya tsallake maganan Mom ne? Haba, bai kamata ba. Riyad da ke da kunya ta gama fallasa shi. It does not matter ko da maman shi ne some private matter. Barin ma harkan auratayyansu bai kamata Mom ta sani ba. The girl is sick. Wallahi bata san menene ɓoye sirrin mijinta ba. Da shi ne matar shi ta yi mai haka, Allah he will deal with her. Ya yi tsaki a ran shi. Ofis ya wuce abin shi, in ya so ya same shi daga baya. Zaune take a arnan falonta. Ta kara ƙiba yanzu ba kamar da da take so skinny ba.
Ta yi ɓulɓul, ta ciko alamar Riyad ya iya kiwo. Ta samu kwanciyar hankali. Wasu bayi ke gyara mata farcen ƙafa. Jakadiya ta shigo, zubewa ta yi ta ce, "Gimbiya, mai martaba ya aiko a kira ki can ɓangarensa." Wani irin farin ciki da ya lulluɓe ta, bata san sanda ta karɓe ƙafanta ba, ta miƙe da sauri ta yi sama. Bedroom nata ta shiga tana kiran wayan mom a wayan ta ƙirar iPhone 15. Ringing ɗaya mom ta ɗaga. Halima ta yi wani ihu ta ce, "Mom, I love you. You are the best mom. Mom, wallahi ina son ki sama da tawa mamar ma. Mom, da ba dan ke da na rasa gata, da na shiga uku. Mom, yanzun nan mai martaba ya aiko a kira ni, kin mai magana ne?" To masu saurare.